أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawunanmu shiri mai suna Malamanmu. A cikin wannan shiri muna magana ne akan ainihin wato malami mai suna Muhammadu bin Yaqub Al-Kulainiyu rahimahullah. Muna cikin bayani akan wannan wato babban malami, shaksiya bariza ta ilimi a makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. So bayani ya kai mu a inda muke magana akan cewa shin a Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu, wanda ake mishi wato alkunya da cewa Abu Ja'afar, shin ko yana da ɗa ko kuwa baya da ɗa? Wanda bahasi ya kai mu akan cewa gwargwadon tatabbu'i da kuma gwargwadon wato tankaɗe da rairaye da kuma wato bibiyar da muka yi a cikin littattafai na tarajum ɗin malamai, ba mu iya samun wato dalili ba wanda yake ƙaƙƙarfa wanda yake nuna cewa a Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu rahimahullah yana da ɗa mai suna misali Ahmad bin Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu, wanda mun kawo sunanakin mutane guda uku masu kama da irin ainihin waɗannan sunanaki ɗin, wanda kuma gwargwadon bibiyar mu sai muga cewa ɗaya daga cikinsu, ko in ce ma biyu daga cikinsu, suna daga cikin wato malamai na su 'yan uwanmu na makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna. Mun kawo dalili akan wannan cewa ko me yasa muka gano cewa wato shi wannan Ahmad bin Yaqub ɗin Al-Kulainiyu malami ne wanda yake daga cikin wato malamai na 'yan uwanmu Ahlus Sunna. Mun faɗi dalili a zaman da ya gabata. Natijan da muka kai gare ta shine cewa ba mu samu dalili ba na yankan shakku wanda yake tabbatar mana da cewa Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah yana da ɗa mai suna Ahmad bin Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu. Lam najid dhalika. A wannan shi natija, wato ba mu samu dalili ba wanda yake tabbatar mana da wato yiwuwar cewa shi na da ɗa mai suna kamar yadda muka faɗa. Na'am, kafin wato mu faɗaɗa bincike, muna da wato kamar abin da ya shafi wato percentage ne 50 cikin 100, ko in ce 50 saman 50. Muna cewa ba mu da dalilai da suke tabbatar mana akan cewa yana da ɗa mai suna Ahmad bin Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu. Sannan kuma a lokaci guda muka ce ba mu da dalilai da suke wato kore mana akan haka. To amma a ƙarshen bincike da natija, kamar da na faɗa yanzu, mun samu dalilan da suka ba mu tabbaci akan cewa baya da ɗa mai sunan Ahmad bin Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu a rahimahullah. Wannan a bakin wato gwargwadon tatabbu'ina da na yi a cikin littattafai na wato tarajum daban-daban, ba wai kawai hadda wato ba wai kawai littattafan a makaranta ta Ahlul Bait ba, littattafan shi hatta wato cikin littattafan su yan uwan Ahlus Sunna mun leka. Amma dai bakin gwargwadon wato bincike na, kamar yadda nake ta wato yawan nanatawa, ban ci karo da wannan ba. Sarki nan almajal ko kuma wato ƙofa buɗe take ga wanda zai iya zara dantse ya bibi wannan kadiya din, insha Allah hul azim. A inda za mu ɗora bayani akan shi shine yanzu cewa akwai tambaya ita ma ta bijiro mana akan cewa misali shin shi wannan babban malami, wato muna nufin shi Muhammad bin Yaqub Al-Kulainiyu rahimahullah, shin asalin shi wani wato asalinsa wato shi Balarabe ne ko kuwa a'a asalinsa ba Farisi ne?
Wannan ma mun tafi akan bincike sosai domin gano haka, duk da cewa Kulain gari ne ko kuma wato alƙarya ce da take cikin wato yanki na abin da ya shafi ainihin Farisa ɗin. So amma ba yana nufin cewa ba wato dangantakar da aka yi mishi zuwa wannan Kulain ɗin cewa wato asalinsa shi ainihin wato ba Farisan mutum ne. Allura ko? Ba mu da dalilai wanda suke wato na yankan shakku da suke tabbatar mana akan cewa asalinsa ba Farisan mutum ne. Kamar yadda kuma a halin yanzu ba mu da wato dalilai na yankan shakku da suke tabbatar mana akan cewa shi Balarabe ne. Ɗan dalilin da muka hango kuma muka iya bincikowa ba zai iya ba mu tabbaci ko kuma wato lamani akan cewa ba shi wannan mutumin Balarabe ne. An lura ko? Na'am, zai iya yi wa zamana wato ainihin ta hanyar waɗansu ƙarinoni idan muka wato tattara su a cikin waɗansu littattafai ɗin zai iya ba mu wato asalin cewa shi wannan mutumin a Balarabe ne. Amma fi'ilan ko kuma halan a halin da muke ciki yanzu, ko da na kawo dalili, to ni a ɗan nawa wato bincike da kuma wato kallon shi dalili ɗin baya zama dalili a wajen cewa shi ba Bafarisi ba ne ba, ko kuma a wajen cewa shi Balarabe ne. Wannan kuma yana iya faruwa ba wai kawai sai a kan shi wato a Sheikh Al-Kulaini ba, hatta malamai na su 'yan uwanmu na ahli sunna kakan samu su masu kan fuskanci irin waɗannan wato yanayi ɗin na abin da ya shafi wato rashin tantancewa a lokaci ɗaya. Na'am, a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah a cikin littafin sa na shi wato Usulul Kafi ɗin, ko bari in kira wato da Furu'ul Kafi, kamar yadda muka faɗa a farko farkon shi zama mun ce littafinsa yana da usul, yana kuma da furu, yana kuma da wato ar-rawda. Usulul Kafi abin da ya shafi wato magana ne ke akan ainihin aqaid, wanda har yanzu dai bai wuce mujalladi kamar biyu ba yawancin bugawan da ake akai a sauran wato me ake cewa a matbu'at da ake bugawa akai. Furu'ul Kafi kuma abin da ya shafi wato fiqhu ne, ya kai kusan mujalladi 7 zuwa ma 8 haka a wani bugu din. Sai kuma rauda wanda kuma shi bai wuce mujalladi kwara ɗaya ba. Wannan shine a matsayin wato kaman taqsimat ɗin shi littafi na Al-Kafi bi sura ama. Saboda kenan a cikin shi wannan littafi na shi wato mai suna Furu'ul Kafi akwai wani wato hadisi wanda aka samo daga ainihin shi al-Imam Sadiq alaihi salam, wato wanda shi siqatul Islam ɗin yake so kaman ya nuna mana cewa kamar shi ba asalin mutum ba ne wanda yake wato ainihin ba Farisan mutum. Bari in karanta muku ɗin ruwaya ɗin. An al-Imam Sadiq alaihi salam yana cewa shi al-Imam Sadiq ɗin bi annan narjisa min raihanil a'ajim. Bayan al-Imam Sadiq ya faɗi wannan wato zance ɗin, thumma qala al-Kulaini, sai shi wato a Sheikh Muhammad bin Yaqub al-Kulaini rahimahullah mu'aqiban, sai wato kawo zance a ƙarshe, wato yayi magana akan ainihin abin da shi al-Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa. Abin da yake faɗa shine shi wato ainihin a Sheikh ɗin yake cewa wa akhbarani ba'du ashabina anna al-a'ajima kanat tashummuhu in samu wa qalu innahu yumsikul ju'a. Kamar yadda yake cewa shi al-Sheikh yake cewa wa akhbarani ba'du ashabina, wasu daga cikin wato malamai irina sun bani labari, in ji shi a Sheikh Al-Kulaini cewa annal a'ajima, mutane waɗanda suke ba Larabawa ba, duk mutumin da yake ba Balarabe ba akan ce mishi da wato ajami. An lura ko? To nan jam'i ne na shi ainihin a wato al'ajami, suke cewa annal a'ajima, ajamawa, kanat sun kasance su ajamawa ɗin, tashummuhu suna wato shinshinan ainihin wato wannan ganye ɗin mai suna narjis. Me yasa suke wato shinshinan sa? Suna shinshina ne in samu idan sun kasance suna cikin yanayi na abin da ya shafi wato azumi. Ko menene illa? Sai suka ce wato illan shine shi shinshinan wato wannan ganye mai suna wato narjis yana wato riƙewa mai azumi yunwansa, wato yakan sa ainihin mai azumi ba zai ji yunwa ba. To a nan malamai masu tahalili da abin da ya kama da wannan sai suka ce to tunda Al-Kulaini rahimahullah ya ba da labari akan cewa misali ajamawa, an lura ko, Bai ce ba, bai danganta abin zuwa haddashi ba. Ya kamata ya ce misali wa akhbarani ba'du ashabina annana nahnu misali ajamiyun, haka ya kamata ya ce. To amma da yake cewa wa akhbarana aw wa akhbarani ba'du ashabina, wato kaga nan wasu daga cikin sahabbai sun bani labari. Sahabbai ne ba yana nufin wato kaman sahabbai irin na zamanin manzon Allah ba, yana nufin wato abokanansa a matsayin abin da ya shafi wato karatu. Sun ba shi labari akan cewa shinshinar ainihin ganye na wato narjis yana sa wato ajamawa su shi cewa misali yanzu idan suna cikin yanayi na azumi to yunwa takan rage masu akai. To a nan sai malamai masu tahlili suke cewa to kaga tunda kaman shi labari ne yake bayarwa kuma ya kawo kalma ta al'aja mai ake cewa al'ajim, ya fitar da kansa. Wato fitar da kansa dai a nan wurin dalili ne akan cewa shi wannan bawan Allah ɗin babban malami wato a Sheikh Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ba Farise ba ne ba. Da wato ba Farise ne to da ya yi mima da bai toge kanshi ba akan ba da labari akan cewa ajamawa ga yadda suka kasance suna wato shinshinar ainihin ita wannan ganye ɗin. To kaga wannan yake nuna cewa kamar wato shi ba ainihin ba asalinsa kenan, ba farisan mutum ba ne ba. To wannan shine abin da wasu daga cikin wato masu bincike da kuma wato bibiyar diddigi da kuma dalili akan cewa wajen gano asalin shi wato a Sheikh Muhammad Al-Kulaini, wato shin shi balarabe ne ko kuma a'a ba ajami ne. To shi ne ke ce muku ni wannan na'am, shi ne ke ce ma wato masu kallon mu wato gwargwadon tahalili na abin da ya shafi hankali da kuma wato ilimi, wannan ba zai ba da damar mu iya dogaro da shi ba akan cewa lallai shi wato mutum ne wanda yake balarabe, saboda ko ba komai wannan dalili din da'if ne, wato dalili ne wanda yake mai rauni, la yu'tamadu alaihi, ba a dogaro da irin waɗannan wato dalilai ɗin a wajen tabbatar da abin da ya shafi wato usuliya na ainihin shi mutum da irin waɗannan wato Allah adilla ɗin waɗanda suke wato na du'afa. So wannan a mahangata kenan. To kasantuwar yanzu ya rage mana kusan lokaci, wato zan iya cewa kamar ma lokacin tafiya wato hutu na rabin lokaci yayi, wala Allah ya kamata kafin in ɗora daga inda kamata in ɗora, in dakata a nan. Idan mun dawo daga hutu shi na rabin lokaci sai zamanto wato mun ɗora daga inda muka tsaya. A nan muke cewa ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu muna ainihin wato bayani ne akan cewa a dalilin da waɗansu suke dogaro da shi akan cewa a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah asalinsa mutum ne wanda yake balarabe. Muka ce to wannan dalili ɗin mai rauni ne wanda mutane wanda suke wato ma'abuta bincike sosai da kuma wato dogaro da dalilai masu ƙarfi ba za su iya dogaro da irin waɗannan wato dalilan ba wajen tabbatar da ainihin abin da ya shafi shi wato asali na wannan babban malami wanda yake wato a matsayin yana daga cikin tauraru daga cikin wato tauraro daga cikin tauraru daga cikin wato malamai na Shi'a na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. So mun kammala da wannan janibi. Wala Allah abinda ya yi mana saura yanzu shine tunda mun faɗi komai na ainihin tarihin shi wannan wato babban malami, kamar wato ina ya taso, haihuwansa, mahaifansa, duk mun yi bayani, malamansa da ma waɗanda wato suka saka mashi suna da wato thiqatul Islami, suwayen suka saka mashi wannan suna ɗin, suwa suke kiran shi da wato al-mujaddid, duk mun yi bayani. Wanda mun kawo kalmar mahata ainihin wato shi al-mujaddid ɗin muka ce akwai ƙaidi, shi ma duk mun yi bayani wanda ba buƙatar sai mun sake wato maimaita abin da muka faɗa a baya. A yanzu abin da muke so wato mai ishara akan shi shine wato wafatin shi wannan malami da kuma tarihin ainihin wafatin nasa, sannan kuma a ina ne aka business a inda ya wafati din kenan. A tarihin wafatin shi wannan wato babban malami a tauraro a cikin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, akwai saɓani a wato tsakanin malamai. Har yanzu ba mu samu wato dabt ɗin tarihi ba akan cewa misali a ga kowace shekara ce a yayi wato wafati. Na'am, akwai wato zantuttuka guda biyu, za mu yi tarhin su mu kawo wato zance na farko Da kuma zance na biyu, sai kuma duba muga cewa wato wani zance ne yake a mafi inganci akan tarihin wafatin shi wannan babban malami. Wallahi zan jero muku waɗansu malamai daga cikin malaman makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam, idafatan ila hadha mu kawo kuma hadda malamai na yan uwanmu waɗanda suke wato Ahlus sunna, ko mu ce yan uwanmu abna'ul ama. Na'am, a magana ta farko shine, ko kuma zance na farko, sun tafi akan cewa wato a Sheikh Al-Kulaini ya yi wafati ne a shekara ta 328 na hijira ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda wato a Sheikh, ko kuma in ce As-Sayyid kai, As-Sayyid Ibn Tawus ya faɗa. Ko da ke bari in kawo, kafin kawo wato kalma ta ko kuma zance na Sheikh na As-Sayyid wato Ibn Tawus, bari in faɗi kalma ta Sheikh At-Tusi, wanda ya yi wafati ne a shekara ta 460. Ya faɗa a cikin littafin shi wato mai suna Al-Faharest. Shi a Sheikh At-Tusi yana cewa wato wufiya, wato shi a Sheikh Al-Kulaini, wato wufiya Muhammad bin Yaqub sanata 328 bi Baghdad, wa dufina bi Babil Kufa fi maqbaratiha. Wannan abin da shi wato a Sheikh At-Tusi yake faɗa kenan. Daga nan kuma sai ƙara kawo mana zance ko kuma magana ta wato Abdun, inda yake cewa Ibn Abdun ya ce, qala Ibn Abdun ra'aitu qabrahu fi sarat at-ta'i wa alaihi lawhun maktubun fihi ismuhu wa ismu man abihi. A wannan an kuma a cikin littafi na abin da ya shafi wato Al-Faharest za a ga wato wannan zance din, kamar yadda muka faɗa cewa in an koma a cikin wato rakamin tarjama na 602 za a samu wannan zance da a cikin littafi na wato Al-Faharist na Sheikh At-Tusi. Sheikh At-Tusi rahimahullah yana cewa Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini ya yi wafati ne a shekara ta 328 a Baghdad. Wa dufina bi Babil Kufa fi maqbaratiha. Sannan kuma an bizne sa shi wato Al-Kulaini ɗin kenan a ƙofa da ake kiranta wato ƙofar Kufa. Kasantuwar mutanen Iraq da abin da ya shafi wato irin mutanen kaman Khorasan suna da wani wato suna samar da wato ƙofofi kamar na shigowa gari, wanda kuma idan ana iya tunawa hatta irin yankunan mu za ka samu akwai irin waɗannan ƙofofi ɗin. Akwai ƙofa ta yamma, akwai ƙofa ta gabas, akwai ƙofa ta kudu, akwai ƙofa ta arewa wajen shigowa gari misali, an lura ko? To Baghdad tana da waɗannan wato ƙofofi ɗin, tana da waɗannan abuwa ɗin. To kowace ƙofa sai zamanto Baghdad wato takan samar da ƙofa ne a yankin jihan wannan yanki da misali yanzu kamar a ce Kufa. To akan yi la'akari da wato Baghdad ko kuma Kufa a wani jiha take a nisbatan ga ainihin babban birni na Baghdad. Sai a kalli jihan da ita Kufan take, sai a saka mata ainihin wato mai ake cewa a ƙofa a wannan ɓangare ɗin. So wannan ƙofan ita ake kira da wato mai ake cewa kamar jihan Kufa kenan. To shine a Sheikh Tusi rahimahullah yake cewa yayi wafati ne a Baghdad a shekara ta 328, kuma an bizne sa ne a wato babe na ainihin wato Kufa a fi maqbaratiha, a wato mai ake cewa a cikin wato makabarta ta ainihin wannan babul Kufa din. Sai shi kuma Ibn Abdu ne yake cewa ra'aitu qabrahu, na ga kabarin shi a Sheikh Al-Kulaini fi sarat madha, fi sarat ta'i. Sarat ta'i kaman mahalla ne, allura ko mahalla ne a cikin Baghdad a Kazimiya. Wa alaihi lauhun maktub, a wurin wannan wato kabarin nasa akwai wato allo da aka yi rubutu a jiki da sunan shi a Sheikh Al-Kulaini din da kuma sunan mahaifinsa. Allura ko wannan kamar dalili ne na abin da shi a Sheikh At-Tusi rahimahullah ya rubuta a cikin littafin shi mai suna wato Faharest, littafi ne na tarjaman malamai da abin da ya kama da wato me ake cewa wannan. Daga nan sai akwai wanda shi ma bisa ɗin wato As-Sayyid, kamar da na faɗa cewa As-Sayyid Ibn Tawus Al-Hasani, wanda ya wafati a shekara ta 664 na hijira, shi ma ya bi wato irin abin da Sheikh At-Tusi ya tafi a kansa. Shi a cikin littafin shi wato mai suna Kashful Mahajja na shi wato ainihin Sayyid Ibn Tawus yana da littafi mai suna wato Kashful Mahajjati li Samaratil Mahajja. A shafi na 159 yana cewa shi Sayyid wato Ibn Tawus yana cewa shi ma ya ga kabarin wato a Sheikh Al-Kulainiyu a wato babi na Kufa a Baghdad. Haka ya rubuta a cikin littafin shi mai suna wato Kashful Mahajja. Wannan a kusan malamai kenan na abin da ya shafi shi'a da suka tafi akan cewa wato Sheikh Al-Kulainiyu ya yi wafati ne a shekara ta 328 na hijira. Bayan waɗannan malaman guda biyu, akwai ainihin wato yan uwanmu ahlus sunna, su ma wato sun wato tafi akan wannan ra'ayi din na ainihin wato su malamai din na shi'a. Bari in kawo muku waɗansu daga cikin malamai din. Wato kaga waɗannan yawan malaman da na gani a cikin wato littattafan su yan uwanmu ahlus sunna yana nuna mana cewa akan wato azama ɗin ainihin shi wato a Sheikh Al-Kulaini, wato yanda ya shahara a ilmance, yanda ya shahara a wato ya tumbatsa a ilimi da kuma takawa da kuma ainihin wato irin abukariya da fatana da kuma wato hadas da yake da shi na ƙwaƙwalwa, da wato irin yanda wato waɗanda suke zagaye da shi a wajen neman ilimi ba kawai sun takaitu da ainihin malaman shi'a ba ne ba akai a zamaninsa. Akwai wannan babban malami ɗin wato mai suna Ibn Makula. Ibn Makula ya wafati ne a shekara ta 475 na hijira a cikin littafin shi mai suna wato Ikmalul Akmali. Shi wannan littafi nasa mai suna Ikmalul Akmali, a cikin shi ya bayyana cewa wa kana yanzilu bi babil Kufa fi darbi silsilati fi Baghdad wa tuwfiya madha biha fi sanati 328 wa dufina bi babil Kufa fi maqbaratiha. Abinda shi wato Ibn Makula ya faɗa kenan a cikin littafin shi mai suna Ikmalul Akmal. Yana cewa shi wato a Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini ya kasance a yakan wato sauka ne ya da zango a wato wani wuri a kiran shi wato Babul Kufa, a wato a bakin abin da ya shafi wato silsila na darbul silsila na ainihin wato Baghdad. Darbul silsila shi ma wato wata ƙofa ce a cikin mantuka daga cikin wato wurare daga cikin unguwanni na Baghdad. Yake cewa yayi wafati ne a shekara ta 328, sannan kuma an rufe sa ne wato an business kenan a babin Kufa, a wato makabartan ita Kufa din. Wannan abin da shi Ibn Makula ya faɗa kenan. Bai tsaya nan ba, Ibn al-Hashir shi ma ya ce ra'aitu ana, wato ta'akidi ne a nan wurin da yake cewa ra'aitu, wa illa ba bukatan sai ya ce ana din, saboda ya kamata ya ce me ake cewa ya isa kawai ya ce ra'aitu qabrahu, amma sai ya ce ra'aitu ana qabrahu bil qurbi min surat at-ta'i alaihi lahum maktub fihi hadha qabru Muhammad bin Yaqub ar-Razi al-Faqih, kamar yadda shi ya rubuta a nan shi wato Ibn al-Hashir a cikin wato littafin shi wato mai suna, na'am, mun faɗa ya shi ya naƙatun daga wato Ikmalul Akmal ne. Ibn al-Hashir shina cewa na ga kabarin wato a Sheikh Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a wato mahalla ɗin Saratu Ta'i, kuma a jikinsa akwai wato allo da aka rubuta sunan shi a jikin wannan allon, wanda yake nuna cewa shine a cikin wato wannan kabari ɗin. Yake cewa wannan kabarin Muhammad bin Yaqub ne Arrazi. Arrazi nisba ne kamar yadda muka faɗa tun a farkon karatu, nisba ne zuwa wato gari mai suna Rai. Allura ko yana daga cikin wato nisbobi da harshen Larabci wato akwai ban mamaki a ce Rai in za a mashi wato nisba a ce wato Arrazi. Wannan yana daga cikin wato balaga da kuma wato irin khususiya ta harshen Larabci. Yake cewa Arrazi al-Faqihu, ka gani ko wannan malamin yan uwan mu ahlus sunna ne yake isbatin akan cewa ash-Shaykh al-Kulaini rahimahullah faqihi ne, wato babu jayayya, babu tantama, babu shakku akan cewa shi faqihi ne. Wannan malaman yan uwan mu ne ahlus sunna suke wato isbatin ainihin malantakarsa da kuma wato faƙaharsa. So wala Allah ɗan ya da zango a nan, kasantuwar ana mana isharar cewa lokaci yayi, duk da yake akwai sauran malamai na su yan uwan mu ahlus sunna da suka wato yi ta'ayidin magana a Sheikh At-Tusi da kuma wato Said Ibn Tawus akan tarihin wafatin shi Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini, wanda aka fi sani da wato Thiqatul Islami, wato tauraro daga cikin taurari na malaman Shi'a.
Amma idan Allah ta'ala ya kai mu shi wani zama ɗin na gaba, zan kawo waɗansu littattafai ɗin da suka wato tabbatar, suka wato ƙarfafa abin da shi a Sheikh At-Tusi wato ya tabbatar. Wa min thamma, daga nan kuma sai mu kawo wato alƙaulu athani, wanda shi ma akwai abin da ya faɗa akan tarihin shi ainihin wafatin shi wannan babban malami da muke tsokaci akan wato ainihin rayuwarsa. So a nan muke yada zango, ko za mu ce wato za mu yada zango, sai mu karkare cewa wato sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullah.